Wanda magana ce lokacin da ya yi ta da ransa da lafiyarsa, lokacin da bambanci ku gane tsakanin da'awar sunna da da'awar da take kishiyar ta ce. Mu muna ƙoƙarin da yanzu a haɗa mutane da Allah su gudu su tsira, su kuma suna ƙoƙarin sai sun sa Allah, sai sun sa wani a tsakiya tsakanin bayi da Allah, a inda ba a buƙatar wani ya zama tsakiya. Bari ku ji misalan da yake kawo. Kun san Allah ya ba shi misali. Eh, Allah ya ba shi mai iya misali. In dai iya misali, to Allah subhanahu wa ta'ala din ya kore masa wannan iya misali. Allah madaukakin sarki ya kore masa iya misali. Mu saurara mu ji abin da yake faɗa a nan.
Lura ya ce haka ramaka Allah, waɗansu mutane in wani abu ya same su ko faɗuwa ko da kaji sun ce Shehu Tijjani, Shehu Abdulkadir, Shehu da Bello, da Allah za su kawo sunan Allah, sai su kawo sunan wasu matattu.
Daga Kaduna haka. Shehu Tijjani. Na'am. Haka.
Sai da ai ba matattu ba ko su.
Yanzu yaran da suke bana bakwai shekara 20 da suka taso, albarkar karanta wa sunna ce ta sa ba su san da a nan ƙasar ba. Idan za a faɗi kuma bala'i ya taso, ba a kiran sunan Allah sai dai wani Allah. Da ka taso baka karar da wannan ba, albarkar karantar da sunna ce, wala siya ba musamman a wannan gari na Kaduna. An bai lokacin da ba mutum ko mota ce ta dan faɗo shi, wallahi sai dai kira sunan Shehu Tijjani ko Shehu Abdulkadir. Bala Rawi ya ce Allah ya ji kansa, ya ce nan na zo ina ta fama da mutanen nan, na ce in bala'i ya taso su dinga kiran Allah suke. Ya ce sai ga mota ta faɗo, wani ya kira ya Shehu Tijjani ya ƙi zuwa, ya kira ya ce ya ƙi zuwa. Ya ce da ya ga da gaske motar nan ta yi kanshi, sai gashi ya koma wayo Allah. Eh, to wannan shine abin da yake, bari mu ci gaba da
Suna dare ai ba za su amfana musu da komai ba. Amma in gaya maka, wato naɗi ko sarkin wanzamai ko sarkin tasha ko sarkin wata ƙungiya, sai Allah ya naɗa mutum wannan sarautar kamun ya zo duniya. Allah ya naɗa shi, lokacin ya sai a tabbatar masa. Kowace sarauta, komai kankanta ta kuma komai girmanta, Allah ya riga ya naɗa mutum, in lokacin sai mutane su bayyana, kinki makers ko ministoci ko shugaban ƙasa ko gwamna, a bayyana, amma Allah ya riga ya bayar. To saboda haka misalin abu kamar tunda Allah yake naɗa waliyai.
Zai ba da misali inda Allah ne ke nan waliyai. An gane? To a saurari misalin shi da kyau a yau. Bari mu ji.
Kamar yadda ke naɗa sarauta kowace, shi ke naɗa waliyai a ɓoye, ba sai ya shawara da mutum ba, ba sai mutane sun yarda kamar sarauta.
Haka.
To ya ce yanzu mutum ne da gidansa mai dukiya, sai a telefon a lantarki sai ya ga barayi sun zo ƙofar gidansa, sun kama yaransa masu gadi suna neman su ɗaure. Maza sai ya fidda salula, sai ya buga wajen DPO, maza maza gudunmawa a kawo mini polis, sai ga gidana lamba kaza layi kaza, ga barayi lamba kaza, a taimake ni, a taimake ni, a kawo gudunmawa.
Haka.
Sai ya sa abu maza maza sai DPO ya zuba musu yan sanda a cikin Land Rover ta bindigogin su. Sai suka zo wurin suka ga waɗannan sun operation za su karya gida, sai suka sa harbi sama sama, sai barayin nan suka gudu.
Haka.
Wai Allah ne ya kori barayin ko yan sanda a muminanci, a musulunci?
A musulunci Allah ne.
Allah ne. Shi ko aka kira?
A
Wa aka kira?
an kira 'yan sanda.
Wa ya da ɗan sanda wannan aikin?
Allah ne.
Yanzu kun fahimci dabarar da yake so yi. Eh? Ku fahimci dabarar da yake so yi. A'a, wai dole sai an ɗora mutane akan abin da ba daidai ba. Yanzu, amma bari mu gama saurara ba.
Ya kira sarki a lokacin?
A'a.
Ya kira gwamna?
Babu.
Ya kira alkali?
Babu.
Ya kira liman? Don Allah ya san Allah bai naɗa su wannan harkar ba. To Allah ya naɗa mutum, sannan a zo a nemi mutum ya yi aikin da Allah na kai, Allah ba zai kawo gudunmawa. To Allah an kira ku.
Saboda ka kaga waliyai Allah ne da yadda yan ɗan sanda ɗan fashi sun zo za ka kira su ka ce su zo ga matsala ta taso, to shi ma wali in bala'i ya taso ka kira shi. Abin da shehi ke nufi, amma bari ya fito da abin da yake nufi ku
Please, Allah ya kawo taimako. A kira Shehu Tijjani, Allah ba zai kawo taimako?
Kun ji abin da ya faɗa?
Waliyin nasa wani gudunmawa. Ya kira liman?
Bari ku
Don Allah ya san Allah bai naɗa su wannan harkar ba. To Allah ya naɗa mutum, sannan a zo a nemi mutum ya yi aikin da Allah na kai, Allah ba zai kawo gudunmawa.
To Allah an kira polis, Allah ya kawo taimako. A kira Shehu Tijjani, Allah ba zai kawo taimako? Waliyin nasa.
Kaga ya ɗora ka akan titin bera. Kaga in bala'i ne taso maka, yan fashi su zo, ka kira ɗan sanda. Ko kan ka kumanta, su fa 'yan sandan nan suna gani. Sannan an neme su akan abin da suna iyawa don aikin su. Wani lokaci ma in ba kayan aiki suna cewa babu. Haka ne? Wani lokaci sukan zo garin kawo ɗaukin nan su kashe a kashe su. Haka ne? Sannan ga nan ban su. Haka ne? Yanzu dan Allah, in ba iyasun ma alfari, ya za a kwatanta ɗan sanda da kuke rayuwa da shi a guri ɗaya da wanda yana wata ƙasa, watakila ba kamar taɓa ganin shi kuma benan ya mutu? Sai ya ce wani bala'i ya taso, shi ma ka yi shi ma ka kira shi. A dai to wai sai ce wai me yasa lokacin ba za ka yi istirja'i ba?
Ai ba su suke yi ba, Allah ne yake yi, amma kuma Allah shi ya naɗa waɗannan ɗin, ba su suke yi ba, Allah ne yake aikin su. Wallahu khalaqakum ma ta'malun. Duk abin da mutum yake, Allah ne yake yi, amma zai samu hijabi a kara mutum a jiki.
Akan makalla, wannan mai tambayan yana tambaya ne cewa shi musulmi ne.
Yanzu dan Allah wannan ba ijlalin nasu ba fitar da mutane ba. Da amfani da hikimarka da falsafarka da wayanka da dabara ka batar da mutane. To ga tambayoyi da ya kamata su amsa. Tunda akwai waɗanda masu karantarwa ne a cikinsu da yake wawaye ne. A ba ku abu ba kwa tsayawa ku yi tunani ta fuskar wane da ya faɗa abu kaza ya kamata ya faɗa mana dalili. Na farko, shin malamai a duniyance sun yi saɓani ko sun yi ittifaqi wajen neman agaji da wanda yake mai rai sannan yana nan cikin abin da yake kuma yana iyawa? Wannan abu ne da shari'a ta tabbatar da shi ko ta tabbata. Idan barayi suka zo gidanka, na farko kana iya buga musu waya ba sai kana da wayar su ba, ko kana iya buga waya ga wanda baka da lambar wayar na farko kenan. Wannan dalilin yasa zaka ga ai suna raba lambobin wayar su cewa in matsala ta taso a kira su. Da yake na biyu, yan sandan nan da za a ce su ba ana rayuwa da su ba a society da suke. Wataƙila ba wani kasan shi kuna haɗuwa, in ma abin ya abin nan kana iya tashi ka je a inda suke ku mu'amala gaba da. Na uku, abin da ake cewa su yi, suna da iko wajen su zo su yi ko ba su da iko? Suna da iko. Na huɗu, a wajen aikin nan abin da ba sa iyawa suna iya faɗa su ce ba sa iya ko ba sa faɗa? Idan mota ba mai ko suka gane yanayin waɗanda za su tunkara wajen adadin makamai ba za su iya ba, suna faɗa ko ba sa faɗa? To shi fa waliyin da ake so ƙoƙarin a kwatanta shi da ɗan sanda, shi fa bai nan, bai ma wace ƙasar da kake ba ma a nan kan yana a wata ƙasa yana. Sannan su ƴan sanda suna kamo ɓarayi ne, shi kuma wali bai taɓa kamo kuma ba. Sannan ana kashe su gurin aikin nan, shi kuma wali ba mu taɓa ganin inda shi ma aka bar rauni ba ko ya mutu wajen kawo agaji irin wannan saboda an shiga bala'i aka kira shi. To mutane su fahimci magana ce mu muna ƙoƙarin mu haɗa mutane alaƙa da wa su kuma suna sai sun sanya Allah, sun sa wani tsakiya tsakanin Allah da bai a inda ba a buƙatar wani ya shiga wani ya shiga tsakiya. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya shirya da yana cikin abin da ko ka sani ko baka sani ba, Allah madaukakin sarki ya mai tsawon rai. Ba abin da ya faɗa da shi irin da wanda Malam Bakar kuma yi na tauhidi. To sai Allah ya bashi tun yana da shi yasa ku kwantar da hankalin wannan hayaniyar duk da ta taso kan kula. Ba na tsammanin a Najeriya za a yi wani mutum mai baki da zalaƙa da fasaha wajen kare ɓanna kamar shi. Dala kuma ya yi ya bar da wasu na koyi mata. To duk wanda ya taso ku ba shi lokaci. Eh? Kawai waɗanda suke kan da'awar nan Allah zai jarrabe su ya gani za su haƙuri ko ba za su. Wala mun gama gamsuwa 100% cewa da'awar sunna gaskiya ce. Kuma wallahi ba wata da'awa ta gaskiya bayan ita.
Yau kuma wayannan hadisan na manzon Allah, yadda ka san za ka jona waya a can, ka jona a nan hoto ya fito, kaga tabbas wannan abun gaskiya ne. Wala haka muke da imanin cewa maganganun da malamai suka fita fuskar isnadi suka tabbata, wallahi ya tabbata manzon Allah ya faɗa. Wannan ita ce aqidar mu, wannan kuma shine matsayin mu. Yasa rigima tsakanin sunna da kishiyar sunna a Najeriya rigima ce tsakanin asasinta magana ce ta bautar Allah da bautar wani Allah. Saboda haka duk irin gaban da kaga ana yi da Ahlus sunna da rigima da su, kai mamaki, sun cancanta a yi da su. Da haka dan kaga wayancan sun koma gefe gaba ɗaya sun tattaru sun ce a haɗu. Kada haɗuwar ya baka tsoro ko ya baka mamaki, ba sabon abu ba ne. Yawwa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa bi hadal qadri kifaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.